Shi yasa kuma za ga sahabban Annabi, su da suka zauna da shugaba, sai kaga komai a gurin Annabi suke nema, da duniyar da lahira nan suke nema. Saboda me? Shi Allah komai Annabi ya bawa, komai sai su zo gurin. Kaga in abu ne na sha'anin lahira, sai ga abu wannan hadisu Rabi'atu bin al-Malik al-Aslami, sai ga yana roƙon manzo Allah: "As'aluka murafaqataka fil jannati, ya Rasulullah, ina roƙonka in zauna da kai a aljanna." Kai, ba ma shugaba ba, wallahi wanda iso Annabi ma yana da alfarma a lahira. Masoyin Annabi ma a lahira zai alfarma, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim da Imamun Nisa'i, yake cewa wato ma mujadalatu ahadukum, jayayyar da ƴan uwanku za su yi da Allah a ran tashin alkiyama bata kai jayayyar da mumune suke yi da Allah ran tashin alkiyama ba. Bayan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, su mumine waliyan Allah sai ce: "Ya rabbana, ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yusumuna ma'ana, qad adkhaltahum nara." Ubangiji, 'yan uwan muna sallah tare da su, muna hajji tare da su, muna ibada da su, ka kai su wuta. Sai Allah ya ce: "Izhabu fa harju man arabtum minhum." Allah zai ce musu: "Ku je wutar, duk wanda kuka san shi ku fito da shi." Waliyin Allah fa kenan, alkiyama zai alfarma, ya kuma shugaba wanda komai na Allah na sani.